Na shekarar 2026 a bayan mai martaba da dogarai nan da kuma tambura yana tafe a mai tambura in ka ji tambari sai sarki. Mai girma sarautar gwamnan jihar Katsina Alhaji Faruk Lawal Jobe FCID ya tashi tare da domin tabbatar da Alhaji Dr. Abdulmumin Kabir Usman CFR domin gudanar da hawan bikin sarki na wannan shekara. A al'ada 'yan sulke sukan tsaya har sai mai martaba ya zauna. Idan suka shigo za a ji alamar mayaka sun shigo wannan gida. Za a ji alamar mayaka sun shigo.
Gangare saukawa na annabi. Gangare saukawa na annabi. Gangare saukawa na annabi. Saukawa na annabi.
Yau, sorry. To kamar yadda kuke gani, tuni mai martaba Sarkin Katsina Dr. Abdulmumin Kabir Usman, wato mataimakin gwamnan jihar Katsina Malam Faruk Lawal Jobe ya amshe shi a wannan tsohon gidan gwamnati da ke nan Katsina, wanda a cikin wannan tawaga akwai wato shugaban ma'aikata na gwamnatin jihar Katsina, wato Alhaji Falalu Bawale, akwai kuma PPS na His Excellency, wato Alhaji Abdullahi Aliyu Turaji, da sauran mukarraban gwamnatin jihar Katsina da suka dafa ma shi mataimakin gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar, wato Malam Faruk Lawal Jobe a wannan tsohon gidan gwamnati da ke nan Katsina, wanda tuni dai mai martaba Sarkin Katsina, wato Dr. Abdulmumini Kabir Usman, ya zauna a wannan wuri, a inda kowane lokaci kuma za a ci gaba da gudanar da wannan al'ada sarki da ake yi a nan tsohon gidan gwamnatin jihar Katsina. To ku ci gaba da kasancewa da mu domin dai ganin yadda za mu kawo muku irin yadda ake wannan. To kamar yadda kuke gani, 'yan majalisar zartarwa ne suke kawo gaisuwa ga shi mai martaba sarki a wannan ziyara da ya kawo ta barka da sallah. To kuma kamar yadda al'ada wannan gida take, da zaran an zanna shi mai martaba sarki zai yi jawabi ga al'ummar wannan jiha, wanda kuma daga bisani shi ma wato mukaddashin ko kuma mataimakin gwamnan jihar Katsina wanda ya wakilce shi a wannan wuri zai kuma yi bayanin shi a madadin mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda a wannan ziyara da shi mai martaba sarki ya kawo a wannan gida.
Akwai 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 masu duka su dai an taho da shirin yaƙi haka cikin wani za a je a gaida da wata wata suka da sauran baki. Akwai
Kuma a cikin wannan babbar rumfa akwai 'yan majalisar mai martaba sarki wanda duk suna cikin wanda
Yayi ga mai martaba Sarkin Katsina. Ga akwai yan majalisar sarki cikin wannan tawaga, akwai ɗan wayan Katsina, akwai sarkin dawaki da tutar Katsina. Ga shi suna da su, akwai kogunan Katsina, akwai ga ɗan da tare Katsina, ga ɗan wankan Katsina, ga kuma jami'an Katsina cikin wannan tawaga.
To kamar yadda muka gaya muku cewa tuni mai martaba sarki, wato Dr. Abdulmumin Kabir Usman, ya zauna a wannan gidan tsohon gidan gwamnati da ke nan Katsina, wanda tuni mataimakin gwamnan jihar Katsina Malam Faruk Lawal Jobe, wanda shine wakilci gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar a wannan kallon wato hawan sarki da ke gudana yanzu haka nan tsohon gidan gwamnatin jihar Katsina, wanda a cikin wanda suka dafa mashi mataimakin gwamnan jihar Katsina baya akwai wato sakataren gwamnatin jihar Katsina Barista Abdullahi Garba Faskari da sauran 'yan majalisar zartarwa na jihar Katsina.
Shi rawanin Katsina abin da yake yi a lokacin
To, kamar yadda kuke gani, 'yan majalisar mai martaba sarki ne suke kai gaisuwa ga shi mai martaba Sarkin Katsina, Dr. Abdulmumini Kabir Usman.
Mu dawo da martabar Katsina. Shi wannan rawani da ake magana, idan kai mai tsari, to ba san abin da tsarin zai yake yi ba, tunda ba wasu ba suna Allahu ba, kuma ba wani abu kawo mai muhimmanci ba. A yanzu a taƙaice da haka ci gaba da a cikin karaga za su gaisuwa da mai martaba Sarkin Katsina. Zan dinga a rufe magana da abokin aiki na dan kawo muku sunayen waɗannan hakimai da jerin su da suke a tsare.
Daga Dikko sai Jobe. Daga Dikko sai Jobe.
Alhamdulillah, a gaishe ka Labbo Kundu. Masu bibiyar kafar sadarwa ta zamani, masanin tarihi ne a wannan masarauta mai albarka, masarautar Katsina.
Muna godiya, Jobe.
Kuma
Daga Dikko sai Jobe.
Kuma ya baje ainihin tashi basira
Ana ta buga.
To jama'a, idan an kammala gaisuwa da mai martaba sarki, musamman ma hakiman Karaga, mai girma Ƙauran Katsina, mai girma 'Yan Ƙasan Katsina, mai girma Galadiman Katsina da mai girma Dokin Katsina. Za mu buƙaci mai girma alƙalin alƙalai na jihar Katsina, Profesa Muhammad Kabir Abubakar, ya gabatar mana da addu'a ta ainihin fara gabatar da wannan shagulgula. Muna fatan za a sanar da mu cewa da zarar waɗannan gaishe-gaishe an kammala su, to mai girma da kadi zai buɗe mana wannan taro da addu'a. Muna fatan abun magana ya kai ga shi mai girma da kadi.
Za ku zo ku ci gaba da ko kai shi baya. Ina yake sauran?
Alhamdulillah, mai martaba sarki, magajin limamin sarakuna ɗan Shehu Alhaji Dr. Abdulmumin Kabir Usman CFR. Muna amfani da wannan dama mu yi ma lale marhabiya. Shigowar ka wannan gida, tsohon gidan gwamnatin jihar Katsina, gidan Sa'idu Barda, inda bisa ga al'ada, bisa ga tarihi, aka saba shigowa a lokuta irin wannan masu albarka, ranar da ake shagulgulan bukukuwan sallah da kuma wannan hawa da ake na hawan sarki.
A janan
Wata sarki tare da dukkanin hakimanka da masu riƙe da sarautu a wannan masarauta ta mai albarka, tare da magatanka, muna amfani da wannan dama mai masarki da yi marhabi.
Ilimi, aiki da ilimi.
Girma gwamnan jihar Katsina.
To, kamar yadda kuke gani, har yanzu wato gaisuwa ce ake ta yi ga shi mai martaba sarki bayan isowar shi wannan gida na tsohon gidan gwamnatin jihar Katsina, wanda
Shugabanninmu muna roƙon Allah ya musu jagoranci ya ɗora su kan daidai. Abubuwa na alkhairi da suka jawo ma musamman da jihar mu baki ɗaya, Allah ya taimake su. A mai girma gwamna da mataimakinsa da sauran mukarrabansa, muna addu'a Allah ya kare su. Allah ya musu jagora cikin ƙoƙarin da suke na kawo zaman lafiya da farfaɗowar arzikin wannan jiha ta da ci gaban ta baki ɗaya. A muna addu'a mai martaba sarki, Ubangiji Allah ya ƙara mashi lafiya. Ubangiji Allah ya mashi jagora. Allah ya kare shi daga dukkan fitinu na kusa da na nesa, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. A waɗanda suka albarkaci wannan taro baki ɗaya, muna addu'a Allah ya musu albarka. Allah ya mayar da kowa gida lafiya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وآل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا.
Muna godiya girma alƙalin alƙalai na jihar Katsina, Profesa Muhammad Kabir Abubakar. Muna godiya da tsawon tajo.
Amin, sarkin Fuloti.
Kwarai. Alhamdulillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
A'a, ba sai wai ba.
Da girma mataimakin gwamnan jihar Katsina, Malam Faruk Lawal Jobe, SID, sarkin Fulani jihar Katsina. Da girma uwar gidan gwamnan jihar Katsina da First Lady, jagabar matan ƙasar Hausa, Her Excellency Hajiya Zulaihat Dikko Umar Radda, da sauran mata waɗanda ke cikin babban rumfa, masu girma 'yan majalisar zartarwa na jihar Katsina, kwamishinoni da masu ba gwamna shawara, masu girma 'yan majalisar tsaro ta jihar Katsina, shi da kwamishinan 'yan sanda, shugaban rundunar tsaro ta farin kaya, daraktan DSS, Road Safety da sauran jami'an tsaro, shugabanninsu da ke nan jihar Katsina waɗanda suke a cikin babban rumfa.
Gaban ne ba wuri sai dai na
Your Royal Highness, mai martaba Sarkin Katsina, Alhaji Dr. Abdulmumin Kabir Usman CFR. Masu girma hakiman Karaga, da girma Sauran Katsina, da girma 'yan ƙasar Katsina, da girma Galadiman Katsina, da mai girma Durbin Katsina, da girma shugaban ma'aikata na jihar Katsina, da girma mataimakin shugaban ma'aikata na fadar gidan gwamnatin jihar Katsina, da girma babban sakatare na musamman a ofishin gwamnan jihar Katsina, Principal Private Secretary to His Excellency the Governor, da girma wazirin Katsina, Senator Barista Dr. Ibrahim Ida, CON, shugaban hukumar yi kamfanonin rijista ta tarayyar Najeriya, da girma sai gaban Katsina, da sauran masu riƙe da sarautu a wannan masarauta mai albarka, masu girma magatai da masu unguwanni waɗanda suke cikin rumfunan magatai, masu girma hakimai abuwan waɗanda ke cikin babban rumfa, mai girma masu girma ɗan kallo na gida da na waje, jami'an tsaro da 'yan uwana 'yan masarauta mai albarka. Kuma wannan rana ta yau, abin da za mu gani a yau shine hawan sarki. Bisa ga al'ada, bisa ga tarihi, ziyara da mai martaba sarki kan kawowa da shugaba a gwamnatance domin yin gaisuwa ta sallah, walau ƙaramar sallah ko kuma babbar sallah. Kuma wannan ainihin al'ada ko wannan biki shi ne ake ce ma hawan sarki a wannan rana. Saboda haka mai martaba sarki tare da dukkanin hakimansa da magantansa da masu riƙe da sarautu a wannan masarauta da albarka sun riga sun shigo wannan farfajiyar gidan tsohon gidan gwamnati ta mai suna Sa'idu Barda a House domin gabatar da gaisuwa da mai girma gwamnan jihar Katsina, wanda da girma mataimakinsa ke wakilta. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi muku bayanai irin yadda tsarin waɗannan hawa suke, tun daga gaisuwa da za a yi, wanda kuma daga nan ne za a yi ainihin aje a fara hawa bisa ga tsari na hakimai, tun daga hakiman Karaga har ya zuwa hakimi na ƙarshe, wato da girma magajin gari, wanda shi ne daga tawagarsa sai tawagar mai martaba sarki.
Za ta yi hawa domin zuwa ainihin Kangiwa Kofar Soro, fadar mai martaba Sarkin Katsina. A tare da ni akwai Abdullahi Aliyu Yar'adua, a tsohon darakta na yada labarai ofishin gwamna, da ni kaina mai magana Sani Bala Kabobo da Kwamarar Buhari Rafuka da kuma Lamba Kundum, za mu gabatar muku da irin abubuwan da za su faru a wannan wuri na tarihi da kuma irin aikace-aikacen da wannan gwamnati take. Saboda haka muna ma baki kowa da kowa, da wanda muka gani da wanda idanunmu bai kai gare su ba, barka da zuwa, lale marhabin. Da zarar mun ci gaba, insha Allah, sauran waɗanda ba mu ambato sunan su ba za mu yi amfani da damar da muke ita da mu masu lale marhabin. Ɗan uwana 'yan jarida, muna muku barka da zuwa, da sauran dukkanin masu ruwa da tsaki da 'yan kwamiti na ainihin gabatar da wannan shirye-shirye na hawa da ake. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa abin magana, ko kuma a halin yanzu za mu gayyato mai martaba sarki, magajin limamin sarakuna ɗan Shehu, Alhaji Dr. Abdulmumin Kabir Usman CFR, domin ya gabatar da jawabinsa. Mai martaba sarki, muna ma lale marhabin, muna kuma gayyatar ka domin ka gabatar da jawabinka na wannan rana mai albarka, rana da ake a wannan masarauta. Invited to deliver at this very auspicious and memorable occasion, the Hawan Sarki of Katsina Emirate. Your Royal Highness, you are mostly welcome. Martaba sarki, Allah ya kara ma lafiya, Allah ya ja kwana. Mai martaba sarki, bismillah.
Amin, amin.
وصلى الله على النبي الكريم. Your Excellency, the Governor of the State, Speaker, House of Assembly, Chief Judge and Grand Qadi, IGM of the State, Head of Service, Chief of Staff, Principal Secretary, Commissioners, and Special Advisors, Senior Government Officials, Federal and State Government, jami'an tsaro, 'yan jarida, sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum. Farko ya zama wajibi mu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu dama, ya ba mu ikon zuwa gidan gwamnati don hawan sarki, daga gwamna da muƙarrabansa da sauran jama'a wanda ke nan. Wannan al'ada ce ta tun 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 tun. To yau ga shi ina jaddada ta, mun yi shirye-shirye, mun taho don mu gana. Irin wannan gama ɗauka kawai al'ada ce, a'a, addini. Taka ƙawa ka je wajen maƙwabci ko ɗan uwa ko haka da wanda baka sani ba, ka miƙa mai hannu, assalamu alaikum, amin alaikum assalam. Ladar ba ta da iyaka. Wannan shi ne addinin. To sai muka haɗa da al'ada, al'ada a hawa dawaki, a yi kaɗe-kaɗe, a yi kwalliya iri. To yau ga shi kamar yadda muka yi ƙaramar sallah, yau ma babbar sallah mun zo gidan gwamnati don mu sadu da mutane. Ba za a ce ba ba komi, a'a, abubuwa da yawa muna gani, wasu mu ji, wasu mu gani, wasu kuma mu karanta cikin harshe. Domin shawara ta, Ƙara haƙuri, a ƙara natsuwa. Komai ka gani ana sha daga Allah yake. To wannan akwai gyara ciki. Abubuwan da za ka gani a kanka, wani kake jawo kanka. Sai a azama Allah, Allah, Allah. A'a, Allah ya gama da mu, ya ba mu littafi, ya kawo hadisai, sahabbai, tabi'una, tabi'u tabi'una, waliyai, malamai, dan bi dan a sanar da mu rayuwa ta nan wadda ita ce ta gobe. Idan ka rasa wannan rayuwa ta nan kan samun duniya, kan zama, kan in samu, sai na kashe, sai na lalata, to ba ka da duniya, ba ka da lafiya. Saboda haka ina kira da jama'a, lokaci ya yi mu ƙara hankalta. Wannan duniya ba wajen zama ba ce. Shi yawan muna in mun kai biliyan, sai an wayi gari babu, ko muna so ko ba so, sai mun kwanta ƙasa. Tana nan. To zamani ya zo, zamani mu mutane mu ne zamani, kuma ya yi ba da canza muku sai ku canza. To mun canza, ba abin da ke gabanmu sai in samu, sai in zama. Samun nan ko zama, to akwai matsala. Sai na je na yi sharri, sai na je na yi hasada, sai na je na bige, sai na je na yi ƙarya, sannan in samu. Wannan matsala ce gare mu, ba kamar mu musulmi. Kun ga mun ƙaryata Qur'ani, mun ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da za ka tsaya ko abin da za mu tsaya kan shi, duk abin da ka gani kanka, in dai ka tsara gaskiyarka, ka tsara zuciyarka, in ka ga wani abu daga Allah, ka yi godiya. Amma zuciyarka na ɓace, ka zo ka ce ai wane ne, wane wane ne wane, ai wane mara mutuwa, wane mara buƙata, wane mara jin ciwo ko rashin lafiya. To duk muna yi, muna mutuwa, muna da buƙata, mu maroƙa ne, muna ciwo, wa ke bai ciwo bai buƙata, baya mutuwa? Subhanahu wa ta'ala. To yau an waye gari, a sai wanda ya iya sharri, wanda ya iya magana, wanda ya haɗa wani da wani, shi ne yake kwalliya da shi. Duk magana ta kullum hasada, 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 giba, giba, giba. Zai ya haima abubuwa ya yi rantsuwa da zati. Mai hasada, mai giba, mai kashe mutum bugai da sa a zub da jini ba kai da wani, Allah bai ya yi shi. Ya ce ka same ni, ni gafurur rahim. Amma an ka taɓa ɗan uwanka, ko ya sani ko bai sani ba, ya ce bai yahe maka idan ba shi ya yahe maka. To kun ga an gama da mu, rayuwa an gama da mu, sai dawa. Amma da zamani ya zo, muna ta gani tun kakanni, tun iyaye, har ta zo gare mu. Abubuwa kullum sai haka muke, muna ta retrogress, muna ta ƙasa, ƙasa, ƙasa. Me ke kawo wannan? San duniya. Wani ya hau mota mai kyau, sai na hau. Wani ya yi gida mai kyau, sai na yi. Wani ya yi aure mai kyau, shi ne ma sai na aure. Wannan ba daidai ba ne. Abin da aka ce a kai gasa da shi, addininka. Wani na zuwa masallaci, ni ma bari. Wani na sadaka, ni ma bari.
Wannan na zuwa wajen yan uwan shi ne ba shi aka jaddada mu, shi aka tilasta kuma duk mai wannan insha Allah ya tsira. Amma yanzu zamani ya canza, ya birkice, kan mu ƙasa, ƙafafu a sama, ba mu san inda muke. Kullum ka ji labari an kashe wani, an ɗauke wani, an hana noma, an hana kiwo. Wannan canza da muka yi, wannan naman na cikin jiki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai nama cikin jikin ɗan kaɗan da ya lalace, duk jiki ya lalace. Ita ce zuciya. To zukatan mu sun lalace, mu gyara mu gani, mu gyara mu gani. Addu'a gyaran zuciya, da ka gyara ka yi abin da aka ce, ba sai ka tashi da ka ɗaga ba. Kana zaune za kana bacci ma za a kwankwasa ma wani zo ga kaza ka. Amma zuwa haka ba ne, sai zama sai samu, sai zama sai sa kuma ƙarari ko bi ka zama sai ka zama ba. Ina Allah ji kai Muhammadu Buhari, ina Aminu Ɗanta, ina Lawal Wai, duk kwanan su inda akwai maganin mutuwa da za su samu. Domin ma haka wannan shekarar hakimai biyar na rasa, ɗaya bayan ɗaya, haka za a ce. To kuma duk wanda ke numfashi ne sai ya mutu. Ba ka fara, wallahi, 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 kowa kenan sai ya kwanta, komai kuɗin shi, komai mukamin shi, komai ilimin shi, komai talauci shi. To abu ne kaɗan kaɗan ya ce ka kau da abin cuta ga hanya za ka samu lada. Ka je ɗan uwa wajen ɗan uwanka ko ɗan uwa ku yi zumunci, za ka samu lada. To amma wai a mun mance da wannan, shi yanzu shi ke shi ne abu aka tasan mu ba a yi ba ruwana da wani. Amma an ce Allah sa mu shiga aljanna, sai ka ce amin, ka ce amin, ka ce amin. Ba mu yin abin da Allah ya ce, abin da manzo ya kawo mu, kuma ka ce kana son ka shiga aljanna. Ba shiga aljanna arha, sai ka yi aiki, sai ka yi aiki. To akwai abubuwa da yawa da yawa, sai mu kwana nan muna labari. Ni dai roƙona gare ku a gyara zukata don Allah. A tuna in kai ne yau, gobe ba kai ne. Lallai lokacin na nan. Ce jiya nan muka yi wasa ƙarama muka zo cikin mintoci da mun dawo babbar sallah. Shekara ta zama wata, wata ya zama kwana, kwana ya zama minti, minti ya zama sakan. Haka muke da ka haka ya ce ai yau kaza. To duk rayuwar mu ce ke karewa, amma mun ƙi hankalta. Sai ka ba da rai anyhow, ba daidai ba ne. Allah ya aza mu muhimmi kuma na hidi mai ji ya ji, mai yadda ya yadda, mara yadda ko oho ruwan.
Amin, amin.
Sai a gaskiya shi. In ka ji ka aikata, in ka ki aikata kai da Allah. Sai da za a ganka ba mai cewa ma wani bari in taimake ka. Kai kanka ba ka imam magana balle. Da ka ga duhu cikin kabarinka, shi zai ma sallama, ba Allah kai ka kawo. In ka ga haske, shi zai ma sallama, ba Allah kai ka kawo. Ashe mu za mu nemi aljanna da kanmu, ba mai sa mu aljanna sai mun yi aikin aljanna. Eh, kwalliya, rawa, hawa, na samu kaza, na yi duk magana ce, duk kwalliya ce ta duniya. To amma mun ƙi hankalta.
Saboda haka ni roƙona a fara natsuwa kullum a tunanin wannan duniyar ƙararra ce. Ya ake sai.
Amin.
Mun zo mu sadu da kai da mutanenka, mu barka da sallah, hawa sarki, ba hawan bariki ba, hawan sarki.
Amin.
Eh, in ka fassara hawan bariki, ai ɗan ta'adda ke ko shaki. Mu ba ɗan bariki ba. Eh, mun zo kan musulunci, kan al'adarmu, abin da aka dama aka halarta a hau doki, a yi kwalliya bisa doki, domin zo su dawaki. Don mu sadu da kai, mu canza miyau, akwai kiɗi a kiɗi, kun babu a godiya ga jama'a. Amma babu ranar da za ka tsira a ce ba kuɗi. Lalle kullum sai ka ga wani abu da ta da ɓacin rai. Yaya za mu gyara? Mu gyara zukatanmu. Zukatanmu su ne farko. Da ka samu zuciya, ka samu control, ka zama kai ne shugabanta ba ita ba. To ka haye. To ina kira ga jama'a,
Amin. Amin.
A yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari a daure. Kamar yadda na ce, duniyar nan ƙararra ce. Lallai za ta ƙare mu, ko ma yaushe. To a daure a samu lahira. Lahira kawai sai da haƙuri, sai da tawali'u. Kuma ya ce, "Inna Allaha ma'as sabirin." Duk mai haƙuri yana tare da Allah. Da kayi tare da Allah, ai ka tsira. To mu yi wannan, mu gani. Wannan abubuwan da ke shigo mu za ku ga sun bari da kansu. Mu gyara zukatanmu. Da wannan ne.
Amin, amin. Amin, amin. Numfasa
Muke godiya ga Allah.
Amin.
Allah ya san daidai.
Amin wa alaikum salam. Martaba Sarkin Katsina Alhaji Dr. Abdulmumin Kabir Usman.
To da shi kawai.
Shi ne a halin yanzu ya gama da jawabai ne waɗanda ya saba yi a lokacin irin waɗannan. Na jawo hankulan al'umma na yadda za a rungumi juna, a so juna, a zauna da juna lafiya domin a samu ci gaba. Mai martaba sarki a duk lokacin da yake jawabi, za ka ji ya jawo hankalin al'umma cewa a guji hasada, a guji gima da ainihin annamimanci tsakanin al'umma. A kyautata tsoron Allah da kuma ainihin jaddada tsoron Allah da kuma kyautata ayyuka domin ci gaban al'umma. Mai martaba sarki ya yi tsokaci game da harkar tsaro, wanda ya danganta ta da taɓarɓarewar ɗabi'u da ke cikin al'umma, wanda kuma ya kira da fatan tare da addu'a Allah kawo mana tsaro, Allah ƙara gyara mana zukatan al'umma mu, musamman ma matasa, domin a samu kyautatuwar zaman lafiya a jihar mu ta Katsina.
Tsawo, tsawo.
To a lokacin da mai martaba sarki ke gabatar da jawabi, muka isowar mai girma jagabar matan ƙasar Hausa, uwar gidan gwamnan jihar Katsina, the First Lady of Katsina State, Her Excellency Hajiya Zulaihat Dikko Umar Radda, tare da tawagarta ta shigo a wannan ainihin farfajiya domin kallon irin abubuwan da zai gudana a wannan wuri. Da girma uwar gidan gwamnan jihar Katsina, jagabar matan ƙasar Hausa, muna amfani da wannan dama ne miki maraba da zuwa tare da uwar gidan mataimakin gwamnan jihar Katsina, Her Excellency Hajiya Asma'u Faruk Lawal Jobe, tare da sauran mata waɗanda ke cikin ainihin tawagar uwar gidan gwamnan jihar Katsina. To, halin yanzu lokaci ya yi da za mu gayyato girma mataimakin gwamnan jihar Katsina, Malam Faruk Lawal Jobe, FCIB, Sarkin Fulanin Jobin Katsina, domin ya gabatar da jawabinsa a madadin mai girma gwamnan jihar Katsina. Your Excellency, I now invite you to deliver your speech and message for and on behalf of His Excellency, the Governor of Katsina State. Your Excellency, the Deputy Governor, sir.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. The representative of the Chief Judge, Katsina State, the Grand Kadi, Your Excellency, the Secretary to the Government of the State, the First Lady of Katsina State, Her Excellency Zulaiha Dikko Umaru Radda, the wife of the Deputy Governor, Your Royal Highness, the Emir of Katsina, the Chief of Staff, the Head of Service, members of the State Executive Council, the Special Advisor, Chieftaincy Affairs, and other special advisors that are here, head of various government agencies, Chairman, Katsina Local Government, the senior councillors of the Emirate, district heads, village heads, and the other distinguished Katsina citizens that are here. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, all praise is due to Allah subhanahu wa ta'ala for granting us life and good health to witness this year's Hawan Sarki. I'm standing before you on behalf of His Excellency, the Governor of Katsina State, Malam Dikko Umaru Radda, PhD, CON, and the good people of Katsina State. On behalf of His Excellency, I extend warm Sallah greetings to the Emir of Katsina, Alhaji Abdulmumini Kabir Usman CFR, all traditional rulers, ulamas, and the entire people of Katsina State who are well represented here. My dear people of Katsina, the Eid remind us of sacrifice, obedience, and hope. It is in that spirit that our administration remains committed to making sacrifices for the welfare of our people and building the Katsina that works for all. Today, we gather for Hawan Sarki. I want to speak directly on two issues that touch every household in this state: agriculture and security. On agriculture, our path to food security and wealth. Katsina is an agrarian state, and agriculture remains the backbone of our economy. This year, government has taken deliberate steps to support our farmers and boost production through the following. One, fertilizer distribution. We have procured and are distributing 400,000 bags of assorted fertilizer to farmers across the 34 local government areas of the state at subsidized rates to ensure no farmer is left behind due to high input costs. Water and farming. We have commenced the dredging of selected dams across the state to improve water retention for irrigation and livestock. Alongside this, we are drilling 3,000 boreholes spread across the three senatorial zones to provide water for domestic use, to make land preparation easier, faster and cheaper to our farmers. No farmer. I'm pleased to report that through the combined efforts of our security agencies, Community Watch Corps, and the support of our people, peace has returned to many of our frontline and vulnerable local government areas across the state. This progress will, inshallah, extend to all security affected areas in the nearest future. The government will not relent until every community in Katsina sleeps with two eyes closed.
On the issue of Kauraye, through our deliberate action, the menace has been contained to a large extent. We will sustain the momentum until it becomes history in our state. Fellow citizens, the journey is not over, but let us continue to live in peace with one another, support our security forces, and cooperate with government programs. In conclusion, I would like to appeal to our people that now that the rain has started in some areas and very soon the season will cover the entire state, we will be mindful about cleaning all our waterways to avoid flooding. May Allah subhanahu wa ta'ala accept our sacrifices, forgive our shortcomings, and restore peace, everlasting peace, prosperity, and unity in Katsina State and Nigeria at large. Barka da sallah, assalamu alaikum, may God bless all of you. Jama'a, assalamu alaikum. Ina son yi amfani da wannan dama in yi ma al'ummar jihar Katsina barka da sallah a madadin mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, PhD CON. Muna kuma godiya ga mai martaba sarki da tawagar shi da suka kawo. A ɓangaren noma, gwamnati ta sayi takin zamani buhu 400,000, wanda ana cikin rabon shi a yanzu a kowace gunduma, a kowane akwatin zaɓe da ke jihar Katsina. Kuma gwamnati ta sauƙaƙa farashin shi domin samun sauƙi ga manoma domin tsadar takin zamani. Maganar samar da ruwan abin da ya shafi harkar sarrafa kayan noma, wanda a lokacin da suka gama wannan, suka samu wannan horo, kowannensu zai koma gida da.